Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Adamu Ya'u, wanda ake wa laƙabi da Adamu ɗan Amerika. Ni mai bincike ne akan abun da ya shafi ilimi na sararin samaniya. Ga jawabi akan yadda tsayuwar jinjirin watan Shawwal zai kasance cikin ikon Allah. Ƙasar Saudi Arabia, ko da telescope guda 1000 za su makala a ƙasansu a ranar 29 ga watan Ramadan, to ba za su samu ganin jinjirin watan Shawwal ba, saboda a wannan rana babu jinjirin watan Shawwal a sama bayan faɗuwar rana. Ma'ana rana zai faɗi ba tare da an samu jinjirin watan Shawwal ba. Wannan dalilin ne yasa muke cewa za a samu azumi 30. Amma kada ku manta, irin wannan result ɗin kuma the same thing shine a Najeriya na rana zai faɗi ba tare da jinjirin wata ba a wannan rana na 29 ga watan Ramadan. Amma me yasa Najeriya ko da a ranar 20 ga wata in za a ce wa mutane a fita duban jinjirin wata na ganin watan sallah, sai an samu wasu a garuruwa daban-daban sun yi ikirarin cewa sun ga jinjirin wata, wanda alhali ko jinjirin wata babu a wannan ranaku? To makamancin haka shine zai sake kasancewa a wannan shekara da muke ciki a ranar 29 ga watan Ramadan. Da farko, kamar yadda na faɗa muku, ƙasar Saudi Arabia ko telescope nawa suka sa ba za su samu ganin jinjirin watan Shawwal ba, saboda ga misalin yadda zai kasance. Duniyar wata zai riga rana faɗi a ƙasar Saudi Arabia da wajen mintuna 12. Duniyar wata zai faɗi 6:26 na yamma a Makka, rana kuma zai faɗi 6:38. Kun ga kenan bayan faɗuwar rana babu jinjirin wata a sama. Saboda haka ko telescope nawa aka sa ba zai ga jinjirin wata ba. Dole su ba da sanarwar cewa ba a samu ganin jinjirin watan Shawwal ba, wanda hakan zai sa azumi 30 za su yi. To irin wannan result ɗin Najeriya ma haka zai kasance, saboda duniyar watan ɗin zai kasance a nan Najeriya shi ma bai zai riga rana faɗuwa. Bambancin da za a samu, wani zai iya cewa to ai Najeriya da Saudi ba ɗaya ba ne, akwai ratan awa 2 na faɗuwar rana. Eh, haka ne, akwai ratan awa 2, za mu nuna masa ratan a nan. Ratan faɗuwar rana na awa 2 tsakanin Saudi da Najeriya ɗin, a nan Najeriya, misali nan Jimeta Yola, jihar Adamawa, za ku ga cewa duniyar wata zai faɗi 6:13, rana kuma zai faɗi 6:20. Kun ga tsakanin faɗewar duniyar wata da faɗuwar rana a nan Najeriya sau zai zama minti 7 ne. A Saudi Arabia minti 12, nan kuma bambancin minti 7 shine kawai abun da zai bambanta. Kun ga har yanzu dai a Najeriya ma duniyar wata zai faɗi ba tare da zai riga rana faɗuwa, wanda hakan ke nuna cewa bayan faɗuwar rana babu jinjirin wata a sama. Amma kun ga a hakan ɗin za a samu kuma wasu za su yi kirarin cewa sun ga jinjirin wata. To wannan dalilin ne sa muke wayar mutane kai, saboda su gane cewa idan mahukunta suka ki amincewa da ganin wata a irin wannan lokacin, gaskiya suka faɗa, saboda akwai ilimi na abun nan shi ba rai bare taɓa canjawa ba. Fiye da shekara 100 ya nuna wannan ranar haka zai kasance a wannan juya wanda duniyar wata. Shi ba weather forecast ba ne, weather forecast ne yake canjuwa cikin second ɗaya, amma zagaya wanda duniyar wata yake da juyawan duniya da tafiyansa bare canju ba. Duk direction ɗin da ya tafi an san inda zai nufa bayan kowane kwanaki ko bayan shekaru kaza. To zai kasance ran 29 ga watan Ramadan ga inda duniyar wata zai kasance yana ƙasa da rana. Wasu jihohin Najeriya da suke yammaci irin Lagos da Sokoto, minti 1 ne zai bambanta, zai zama tsakanin faɗuwar duniyar wata da faɗuwar rana zai zama minti 6 ne, saɓanin nan gabashin Najeriya da yake minti 7. To kun ga totally ma duka ƙasashen Afirka rana zai faɗi ba tare da duniyar wata ba. Saboda haka in mutum ya yi kirarin ganin jinjirin wata wannan rana na 29 ga Ramadan, ran 8 ga watan Afrilu, to ba wata ya gani ba. Babban ƙarin hujja da za ku ƙara tabbatar da hakan ɗin kuma shine a ranar ɗin in muka tafi ƙara tafiya nausawa yammacin duniya, ƙasan American country.